Duk wanda yake rayuwa a ƙasar nan ya auna shekara 30, 40 da suka wuce, lokacin da ba a waye akan wa'azi ba, baka isa ka tara taron jama'a irin wannan a cikin masallaci ba, baka isa a lokacin ma a gina ma masallaci irin wannan ba, duk tasirin wa'azi ne. Baka isa ka ga mutane da shigan kamala irin wannan, duk inda ka ga mutane ka gansu a cikin nutsuwa. Ka duba a wancan lokacin, in ka ga mutum wayayye to dan boko ne. Amma yanzu asalin wayewa tana kan masu addini. Ga bokon akan mutane, amma duk sun ajiye bokon, suna ji da wayewar addini tafi musu. Wannan duk albarkacin wa'azi ne ya sa muka zama haka. Babu wani abun da mutum zai kama ya yi albarka sama da wa'azi. Kana iya kama kasuwa ka yi albarka, kana iya kama ilimin zamani ka yi albarka, kana iya kama noma ko ta sana'a ka yi albarka, kana iya wani shugabanci ko wata siyasa ka samu albarka. To idan a cikinsu ana samun masu albarka waɗanda suka riƙe aikin Allah, wa ya fi cancantan albarka sama da su? Shi sa duk mai wa'azi in dai ya riƙe saboda Allah sai kaga yayi albarka. Amma ba duk ɗan kasuwa ne zai albarka ba, ba duk ɗan boko ne zai albarka ba, ba duk mai sana'a ne zai albarka, ba duk ɗan siyasa ba ne zai albarka. Yanzu da nake faɗan albarka ma wani yana ta tuna kamar wane misali, kamar wane, da ƙyar ka tuno waɗanda kasan sun yi albarka a nasu. Amma waye mai wa'azi guda ɗaya in saboda Allah da yake da bai albarka ba? Duk mai wa'azi in dai saboda Allah yake, Allah ya karɓa, wallahi sai ya yi albarka, saboda aikin Allah ne. Ka riƙe aikin kanka ma Allah ya baka albarka, ballantana ka riƙe aikinsa. Duk mai yin wa'azi yana wakiltar Allah ne. Wannan shi yasa kuka ga malamai musamman na Ahlus sunna suka ɗora kansu akan wannan aikin, kuma ba sa da wani aikin da suke ji ya fi musu a duniyan nan. Shi yasa duk masallatai na Ahlus sunna, karatu bayan asuba, karatu bayan magariba, karatu bayan isha, a je wa'azi a wuri kaza, a yi wa'azin unguwa, a yi wa'azin yanki, a yi wa'azin gunduma, a yi wa'azin ƙaramar hukuma, a yi wa'azin jiha, a yi wa'azin ƙasa, a yi wa'azin duniya. Kana jin wannan ba a wurin Ahlus sunna ba? To albarkacinsu ne wallahi ƙasan nan take ci, har yasa Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe mu zuwa yanzu. Saboda su ne waɗanda in an yi mummuna za su ce kaza ba kyau, Allah ya hana. In an yi kyakkyawa za su ce a yi, ko da waɗansu ba sa ci so a ce, su kuma sai sun faɗa. Babu wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a yi wani abu mai kyau da ba a taɓa karantawa a ƙasan nan ba, ko akwai? Babu wata aya da Allah ya ce a aikata ko a haramta da ba a karanta a ƙasan nan ba. Galibin in ka ji mutum ya tsaya sai dai ya ce aya, sai dai ya ce hadisi, a hannun wa ake jin wannan? Sai a wurin Ahlus sunna. Babu wani hadisi ɗaya cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ba a taɓa karanta shi ba a ƙasan nan. Wannan shine albarkacin da yasa Allah ya bar mu da albarka. Don haka wa'azi shine sirrin cin nasarar mu. Kuma muna godiya ga Allah da Allah ya bamu a cikin environment ɗin da ake wa'azi. Kusan wani abu, ana tafka laifuffuka, ba wani laifi da ake yi a duniya ko a cikin Ƙur'ani kaji ko a wata ƙasa ake wanda ba a yi a nan ƙasan, babu ita wallahi. Laifin mutanen Annabi Nuhu kafirci, laifin mutanen Annabi Lutu liwaɗi, laifin mutanen Annabi Shu'aibu fashi da makami da tauye mudu, laifin mutanen annabi wane kaza, laifin mutanen annabi wanne laifi ne daga cikin laifuffukan annabawa a baya wanda ba a yi a Najeriya? Laifi ɗaya ya sa Allah ya dirkake mutanen Annabi Lut, laifi ɗaya Allah ya dirkake mutanen Annabi Nuh, laifi ɗaya ya sa Allah ya dirkake Fir'auna da mutanensa. Mu kuma mun haɗa su gaba ɗaya, kuma har yanzu Allah ya ba mu. Kun san me yasa? Wallahi saboda albarkar wa'azi ne. Shugaban masu wa'azi ya mana addu'a, Allah ya karɓa, sai Allah ya ce duk laifin da za su yi Allah ba zai halaka su gaba ɗaya ba. Duk wa'azin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kar a yi, ba wani laifin da ya faɗa wanda ba a take ba a ƙasar nan, ko akwai shi?
Amma albarkacinsa ya sa mun zauna kuma Allah ya bar mu. Wallahi saboda albarkacin wa'azi ne. Sannan abu na gaba shine yadda Allah yake karɓar addu'ar mu. Wallahi Allah yana karɓar addu'ar mu. Kuma a ƙasar nan ba mu taɓa sa wani abu a gaba aka yi addu'a da gaske ba, wallahi face sai kaga Allah ya bamu. Matsalolinmu da suka rage yanzu na rashin zaman lafiya, insecurity, da talauci, da rashin kyakkyawan gwamnati na adalci, da sauran matsalolinmu duka, na rantse da Allah addu'ar mu ce ta kasa har yanzu. Inda za mu tsaya mu yi addu'ar da gaske irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya riƙa yin addu'a da alƙanutu har sai Allah ya cire abun, wallahi mu ma da Allah ya karɓa mana. Saboda ana wa'azi. Dama abun da yasa Allah ba zai karɓa ba shine in ba a wa'azi. Mu kuma ana wa'azi. Me ya hana Allah bai karɓa ba shine ba mu roƙa ba. Shi yasa nake cewa idan kuna da wani da ya zama muku alaƙaƙai, bari in sake maimaitawa, in kuna da wani da ya zama muku alaƙaƙai, kun rasa yadda za ku yi da shi, kun ga ya zama muku ƙadangaren bakin tulu, kun ga kamar ba za a iya ture shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, addu'a za ta ture shi. Idan akwai wanda kuke gani ya zama ƙadangaren bakin tulu a ƙasan nan, ya gagari masu gagararwa, ya shirya, ya tsara, ya tanadar, to innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kuka yi addu'a da gaske, kuka yi alƙanutu, talakawanku da manyanku, malamanku da almajiranku, ku yi addu'a na gaske, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai kau da shi, ko ya sauka da kansa ko Allah ya saukar da shi. Kuma in Allah ya ga dama ba saukar da shi zai zauna a ƙasa ba, sai dai kwanta a kabari. Ku yi addu'a da gaske, wallahi Allah zai muku. Tun da ana wa'azi, duk in an taru a wurin wa'azi a yi addu'a, wallahi Allah zai kada shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.